Shi dai wannan aure na fitaccen jarumin a Kannywood da kuma Nollywood, wato Sani Musa Danja, tare da ita ma shahararriyar matar tasa kuma jaruma a masana'antar Kannywood, wato Mansura Isa, an ɗaura shi ne a 14 ga watan 7 shekarar 2007, wanda yanzu saura wata 2 kenan auren ya cika shekara 12.
Da kowa tamkar ke, waƙar so zan yi miki.
Tabbas ma iya cewa wannan aure ya yi albarka, domin kuwa sun zauna lafiya kuma gashi Allah ya azurta su da 'ya'ya huɗu. Da fatan Allah ya raya, amin.
Duniya da ke zan kewaya.
To amma Mansura Isan ta faɗi wani sirri wanda take ganin hakan ya taimaka wajen kawar da irin matsalolin da ka iya faruwa a zamantakewa ta aure.
Yeah.
Tsohuwar jarumar a masana'antar fina-finai ta Kannywood cewa ta yi, yawancin abin da yake kawo rabuwar aure shine yawan duba wayar miji da mata ke yi.
I will give you everything.
Ni na baki.
A yayin wata hirarta da jaridar Daily Trust, Mansura Isan ta faɗa cewa wani lokacin dole take rufe idanunta da kunnuwanta domin kada aurenta ya samu matsala.
Fariya, ya ke zinariya, mai haskaka zuciyata.
Mansuran ta ci gaba da cewa, sunan fa da mutane ke kiran mijina shine mai buhu-buhu, wanda hakan yake nufin mijin nawa yana da mata masu yawan gaske. Don haka auren mutum kamar Sani Danja ba ƙaramin aiki ba ne, kuma ba abu ne mai sauƙi ba kwata-kwata.
Ke farin ciki, in babu ke ya zana sa kaina.
Wani lokacin nakan zama makauniya, bebiya kuma kurma domin kawai aure na ya tsira. Shi tauraro ne, baya ga haka kuma shi kyakkyawa ne, gashi kuma yana da kuɗi. Waɗannan su ne irin nagartar da yawancin mata suke so a gurin maza, shi yasa yawancin mata suke so su yi soyayya da shi.
Kan soyayyar ki, dan Allah karki mun gori. Sake lantana manis kai da ke birni.
Na yi matuƙar haƙuri a ƙoƙarin sanin irin mijin da na aura. Na auri sananne, kuma ni ma sananniya ce. Shi yasa masoyanmu suke faɗar abubuwa daban-daban akan auren namu.
Ne ki gani, baby, wow.
Mansuran ta ƙara da cewa, me kake tsammani akan mutumin da addininsa ya yarje mai ya auri mata har huɗu? Babban abin da ya sa aurenmu bai samu matsala ba shine, ko da wasa a rayuwata ban taɓa ɗaukar wayar mijina na shiga ciki na duba ba.
Ruwan zuma in ka sha ka ba masoya.
Ka san wannan ɗabi'ar da mata ke yi ta duba wayoyin mazajensu shine babban abin da yake kawo mutuwar aure.
In ka sha ka ba masoya. I will give you everything.
Idan mace ta duba wayar mijinta kuma har ta ga abin da bai kamata ta gani ba, dole hakan zai cutar da ita da kuma zamantakewar aurenta. Tsohuwar jarumar wato Mansura Isa ta kammala maganar tata ne da cewa, amma idan kika yi nesa da wayar mijinki da kwamfutarsa da kuma sauran abubuwansa na sirri, to za ki yi zaman aure cikin farin ciki da lumana. Sai kuma Mansuran ta ce, ina tunanin waɗannan su ne dalilan da suka sa aurenmu ya yi ƙarko.
Ke zuciyata a kanki yake, bani da kowa tamkar ke.
To, da fatan Allah Ubangiji ya ƙara danƙon soyayya, kuma ya raya zuri'a, amin.
Na soyayya da ke ba sa insa.
To, ku dai danna subscribe domin samun labarai da zafi-zafinsu daga nan Kundin Shahara. Mun gode.
Good things that come from me. Sarauniya,